Turƙashi, Yakubu Furodusa ya zazzage wa Mansura Isa buhun ashar. Gentle Waziri ya yi kace-kace da Pantami. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma fitaccen furodusa a masana'antar Kannywood, wato Yakubu Furodusa. A halin yanzu fa ya fito inda ya zazzage wa Mansura Isa buhun addu'a, ko kuma dai in ce buhunan addu'a, bayan da ta gwangwaje shi da buhun shinkafa guda huɗu tare da kuma shinkafa, taliya da dai kayan abinci da dai sauransu. Inda a halin yanzu fa ya fito inda yake gode mata bisa wannan abin kirki da ta masa a cikin wannan wata na Ramadana. Sannan kuma ya gode wa muƙarrabanta irin su Ladidi Tubeless da dai sauransu, bisa yadda suka tsaya suka yi uwa suka yi makarɓiya domin a taimaka wa musulman faɗin Najeriya da wannan kayan abinci. To amma dai shi dai ya riga da ya karɓi subsidy ɗinsa a yanzu. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Hajiya Mansura Isa da Tubeless, 'yan mata masu capacity a masana'antar shirya fina-finai da Kannywood. Ina zaune jiya kawai sai na je Hajiya Ladi Tubeless ta ce, "Gwammaja, kana ina ne? Ga saƙonka daga gurin babba Hajiya." Na ce, "To menene?" Ta ce, "A'a, gashi nan za a ba Hafizu ya kawo maka." Na ce, "To ba nan ita in mata godiya." Ta ce, "To gashi nan ƙaton buhun shinkafa ne wanda za a kawo maka shi da taliya, ga ta nan gangariya, domin ka je ka ba ka mutanenka na Gwammaja Entertainment and Company." Na ce, "A'a babba Hajiya, na gode, aminiya ta, yar gidan yar hannun dama Mansi. Allah ya daɗa ki ya ƙara ki." Ina ganin shinkafar nan ba su na fashe da kuka ba. Kun san me na tuna? Hajiya Saratu Gidado Daso. Allah, Allah kai mata rahama. Allah kai wa Hajiya Saratu rahama saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kun san aminiya ce ga Mansura Isa, haka suke. Duk shekara sai na samu rabota da gurin Hajiya Saratu Daso akan ɓangaren gashi nan Gwammaja na san ka. Da ta mutu din ma kwana 3 da za ta mutu ta kira ni, na zo cewa na je gidan Hajiya Maryam CTV ziyara, sun ce za a gidan Hajiya Saratu Daso mu gaisa. Ce kina gida? Ta ce ina gida. Bayan na je ta ɗauko buhun shinkafa guda biyu ta bani, ta ba wani ƙaniya da yar ƙone, ta ce ga 5,000 producer wannan, ka je, na san baka cin shinkafa yar Hausa, na san halinka dan uwana, amma a gyaggyara ta a ba yan uwa. Na ce wane ne ni, waye ubana ma da zan ci ba, ya danganta dai. In kan ga ana irin wannan ana cewa ba a ci ba a ci, kama take yi, amma kuma zan ba yan uwan nawa. Na karɓi buhunan shinkafan nan guda biyu, ɗaya na ɗayan ɗan uwana, da taliya har da kuɗin mota. Wallahi ta ce ga kuɗin mota, bayan ma zo drop ɗin mota ta fa, ta ce ga kuɗin mota. Ina jin mutuwan nan ku na ɗaga shinkafan nan zan kai baki na, sai na sauke ta. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ban ƙara ganin kalar shinkafan nan, picture of affair sunanta ne ko mai sunanta da ake ba su na gidauniya. To sai na ganta a gurin Mansura, da na ganta ne hawaye jiya cikin dare, ne hawaye, ne hawaye. Na ce Allah Ubangiji jikin Hajiya Saratu Gida da so aminiya ga Mansura. Hajiya Mansura, na gode, na gode, Allah ka raya zira, Allah shi da zira. Sai ta ce ita ma ta balas ta ce to ni ma ba za a banna a baya ba. Ta ce Gwammaja, na san ka da kwalliya, ta bar kalla, bismillah, na san ka da kwalliya. In ci balas ce to kai ma gashi nan yadi 10 ne wannan, ka ɗinka ko ka ba yan uwa daga cikin yan uwanka, shadda ce mai kyau gangariya babbar riga. Na ce a to ba komai, dama ne in ba kawo da shi da ɗan uwansa yadi biyar biyar. Kun ga ina samu ka gani abinda zaka yi da kuɗin ka, Allah ya kawo maka masoyanka, sakan family. Mansura, Allah ka yi miki albarka. Hajiya Ladi Tubeless, Allah ka haɗa ki da gidan aljanna da ke da ita. Allah Ubangiji tsore idan ma'asara da bakiya a wannan zamantakewa ta ku bi jayi annabi da alqur'ani. Mutanen kirki, mutanen kirki. Ni ban taɓa taimakon ma Mansura ba ni a rayuwar Kannywood da tun da ni fim ɗina ban taɓa yin ko aiki da ita ko in ce na taimake ta, amma ta ba da gudunmawa. To kun ga irin wannan shine mutumin kirki da ake cewa mutum mai nagarta da kirki da amana. Hajiya Mansi, a taɓa min ki gara mutum ya rungumi transformer bayan sallah. Daidai yanzu na koma harkar wa'azi, ina ƙala Allah ƙala rasulu, amma fa kar a taɓa min Hajiya Mansura Tubeless. Wallahi tallahi in kuna son zaman lafiya mutane, ko a social media ko ɓangaren ɗan Kano, ya taɓa min Mansi, ya taɓa min Mansi taɓe. Ubangiji Allah ya ƙara sutura, mu dinga alkhairi a watan Ramadan domin zumunci na ƙara soyayya, shi alkhairi yana ƙara danƙon ƙauna da soyayya da mutum. Ko baka faɗa arziki da mutum, to kai mishi alkhairi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai nagarta, mai Alkhairi yana yin alkhairi da masoya da makiya ma har su da masoyansa baki ɗaya. Amma sai a ce ni wani ba dan kamfani na ba ne ba, ni wani ba, a'a, fim fa ya haɗa ka da kowa da kowa naka bantana. Kuma ni daman wallahi har a zuciyata ba baki ina son Mansura Isa, don ban taɓa faɗa da ita ba. Ina son Lalita Bilis dama, ita dama ai gida na ce daman da amana, ina son ta sosai, ina son su. To Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya taimaki gaskiya akan ƙarya. Allah ka haɗa kanmu baki ɗaya Kannywood, ya cire mana ƙyashi da baƙin ciki da hasada, ƙyashi da baƙin ciki da hasada, Allah ka cire mana shi a masana'antar shirya fina-finai Kannywood. Allah ka cire mana. Ni da da matsala da kowa, ko da ke ni ba zan rasa wanda yake da matsala da ni ɗin ba. To in ka yafe shi kenan, in baka yafe ba can ta matse maka. Na nemi gafarar kowa don wa kowa laifi ba. In kin yafe min kanki, in ma baki yafe ba, ban cutar da kai, ban cutar da ke ba. Can ki je ki karata, can ka je ka karata. Ban da faɗa da kowa, amma in kana faɗa da ni, can ka je ka karata kawai a jikina. Duk murmur da ni, tabarkalla, bismillah. A duk murmur da ni, wallahi tallahi, tabarkalla, sai ƙara shining nake. Idan kai shekaru irin na ma ka gani, kun ke shekaru irin na ka gani ma, tabarkalla, shekara 35 fa, amma kullun sheki nake, kullun walali nake, kuma ba filta, ba filta. Kallon Allah ka bar ɗan 15 kai.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Gentle Waziri ya yi kaca-kaca da Pantami. Bayan da a halin yanzu fa aka hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Gentle Waziri, a halin yanzu fa ya fito inda ya yi kaca-kaca da maƙiyan Isa Ali Pantami bisa yanayin yadda ake ta ganin suna fitowa suna aibanta shi bayan da ya magana akan cewar zai faɗa cikin siyasar jihar Gombe. To a halin yanzu fa Gentle Waziri ya fito ya ci ƙaniyar maƙiyansa. Bayan da ya fito fa inda yake ta magana akan cewar fa wallahi duk wanda ya taɓa Isa Ali Pantami a halin yanzu sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Domin kuwa dama irinsu ake so su shigo siyasar Najeriya domin su gyara ta. Domin kuwa siyasar Najeriya yanzu ba ta kara zuba ba ce. Ya kamata a ce sai kana da ilimi sannan za ka yi mulkin Najeriya. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
A hanya ba za kalle ta ba. Ta kuma zagin Pantami. Ni zan faɗa wace ce, ina ta fito, daga ina ta, ina ta je, wace ce ita. We have the record. Girmi ya kunne ya girma kaka. Mu ta zagi mu yan siyasa, wannan is normal. Ta zagin mu ba komai. Amma na rantse da Allah, ta kuma zagin Ali Pantami, sai ta ga yadda za mu da ita. Sai na zo da karatun a nan gurin. Ali, ka rubuta ka ajiye.
Ka buɗe. To MD, yanzu ka huce?
Na huce mala.
Yawa, to alhamdulillah. Shigo Pantami siyasa, Malam Pantami.
Pantami gindin durun uwar Pantami. Pantami, ka ci ƙashin kishin babbar bura ubanka. Da duk wanda ya ɗaura maka baya. ‘Yan kutumar durun uwa shaggu. To Hajiya Naja'atu, a arewacin Najeriya akwai wanda ya isa ya taka ta mu muna kallo? Kallon ku kawai nike yi. Ali Jita, wannan mutumin ka nemo min shi ka ce na zagi durun uwar mamarsa. Wannan mutumin bayan kana tambayar shi ya sauka ko ya huce, ka nemo min shi ka ce Gentle Waziri na zagi gindin durun uwar wadda ta kawo shi duniya. Idan ya fasa ragawa Hajiya Naja'atu gindin durun uwarsa. Yana magana cewa wai taɓa malamai, taɓa malamai taɓa Allah ne? Eh, taɓa malamai taɓa Allah ne, amma ba irin Pantami ba, dun gindin durun uwarka. Din idan malanta yake ji da ita, na sha aradu shedan ya fi shi ilimi. Shedan da ya fi shi wallahi ji da kai, ya fi shi girman kai. Shi Pantami fa bai taɓa kuskure ba, kuma ba zai iya zuwa ya nemi afuwar 'yan Najeriya ba da shi da Buhari. Haka suka yaudari mutanen arewacin Najeriya da shi da Buhari. Mutum 100 da wani abu aka kashe a Kwara State, ko wata ɗaya ba a yi ba. Da azumi na a baki, amma Pantami gindin durun uwarka. Pantami, da azumi na a baki, amma na zagi gindin durun uwarka. Shege ɗan siyasa mai ci da addini. Waɗanda Allah zai fara kaɗawa wuta lokaci ɗaya. Ire-irenku ne waɗanda suka sani Allah ya ba ilimin. Kai, idan Pantami bai shiga wuta ba, to shaiɗan ma ba zai shiga wuta ba. Saboda taƙamar Pantami ilimi ko, to shaiɗan ya fi shi ilimi. Taƙamar ka ilimi Pantami, wallahi shaiɗan ya fi ka ilimi. Sannan duk inda mace take, ita mace mai rauni ce, dun gindin uwarku ko?
'Yan kutumar durun uwa, duk inda mace take, mace ita mai rauni ce ko dungindin durun uwarku. To banda Hajiya Naja'atu, Allah ya albarkaci rayuwarta wallahi. 2023 Bola Ahmed Tinubu ya kira ta suka zauna a London, ya ce mata ta biyo shi zai ba ta duk abin da take nema. Mi ta ce? Ta ce ya gaya mata abin da yake da ƙuduri da muradin da yake nema wurin 'yan arewa. Oke, lokacin take mutum ya kirki, yanzu ta zaga muku malami mai ci da addini. To Pantami, gindin durun ƙwar mamarka, na zage ka. Idan har soyayyar mahaifiyarka da kake yi da kukan da kake yi na soyayyar mahaifiyarka a social media idan na ƙwarai ne, to saboda wannan zagin da na zagi durun ƙwarka ka bar siyasa. Ka ce daga yau ka bar siyasa saboda ita ta ja maka ana zagin durun uwarka. Ni Gentle Waziri na zagi durun uwar Pantami saboda ya ji zafi. Yauwa, kuma duk wanda ya kalli bidiyo na, kamar yadda kuka sani, bai yi sharing ba, durun uwarsa, Pantami ya gani.
To masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda wannan fitaccen furodusa a masana'antar TikTok, wato Yakubu Furodusa, a halin yanzu fa ya fito inda yake gode wa Mansura Isa bisa yadda ta gwangwaje shi da buhun shinkafa da kuma kayan abinci a cikin watan azumin Ramadana. Inda fa ya tofa albarkacin bakinsa, sannan kuma ya mata godiya bisa wannan tallafi da take yi a watan azumin Ramadana. Sannan kun ga yadda Gentle Waziri ya yi kace-kace da Isa Ali Pantami, ko kuma dai in ce ya yi kace-kace da maƙiyansa, bisa yanayin yadda ya hangi maƙiyansa fa suna ta aibanta shi bayan da ya fito siyasar jihar Gombe. To a halin yanzu fa ya yi kace-kace da maƙiyansa, sannan kuma ya cici ƙaniyarsu da buhun ashar. Inda yake magana akan cewar duk wani fa maƙiyin Isa Ali Pantami sai dai ya kalle shi ya bar shi. Domin kuwa fa wallahi duk inda akan Isa Ali Pantami ne sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma na Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.